Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama ya dafe kai da hannu biyu yana ta karanta addu'o'i don samun sassauci daga gurin Ubangiji. Ba laifi jikin shi ya bar ɓari kuma zuciyar shi ta ɗan yi sanyi. To wai ma me ya kawo ta ɗakin shi har ta so ta sa shi aika-aika? Tabbas da bai buɗe ido ba da zai ci gaba da tunanin mafarki yake. To ta ya ma ta san ta tashe shi barci a haka? Wannan wani sirrin shi ne da ba kowa ya sani ba. Ko Amma ta dai san bai son barci da haske. Da haske ya haska shi yake tashi, amma abin da Safiya ta mai kai dole ya tashi ya shiga toilet. Ummi kuwa da guntun hawayenta ta fita daga ɗakin shi da gudu ta nufi sama, ko ganin gabanta ba ta yi sosai, don saura kaɗan ta buge Amma da Arifa da ke shirin saukowa. Suka matsa ta wuce, kallon juna suka ita da Arifa kafin Amma ta ce wa Arifa, "Je ki gurin shi, ga ni nan zuwa, don tun da kika ga ta yi kuka to na tabbata shi ma yana cikin damuwa." "To Amma, bari in je, amma ina wayarki?" Miƙa mata sai ta wuce ɗaki gurin Ummi, kwance ta iske ta tana kuka kashirɓan. Ta ringa ɗan bubbuga bayanta cikin sigar lallashi sai da ta ji ta ɗan tsagaita da kukan. Ta ce, "Bari in je in ji mai mutunci. Bari in je in ci mai mutunci in ji dalilin da zai sa ki kuka." Riƙo hannunta tai ta ce, "Allah Amma, babu abin da ya min, ni ce dai na mai laifi bisa umarninki. Kin san shi bai san ni ɗin matar shi ba ce. To yana ƙyamatar kusantar abin da ba halak ɗin shi ba. Yayin da yake min kallon mai ƙoƙarin halarta mai haram. Shi ne abin da ya sa ni kuka, ba komai ba." Murmushi Amma ta irin nasu na manya, can ta numfasa ta ce, "Ki yi haƙuri, ki sake haƙuri a kan wanda kika yi. Kin san aski in ya zo gaban goshi, Bahaushe ya ce ya fi zafi. Na san ke ma kina min kallon kamar ina tura ki abin da zai zubar miki da ƙima. Amma na san da sannu wataran za ki fahimce ni. Ki kuma ce na faɗa miki, saboda haka ki tashi ki faɗa min me ya faru, ni kuma zan ga abin yi insha Allah." "Na gode Amma. Ni ban taɓa zargin ki akan komai ba, na san duk abin da kika sa ni saboda amfanuwar mu ne gaba ɗayan mu ni da shi. Ba ki da burin da ya wuce ki inganta rayuwar mu, ki gan mu a matsayin ahali ɗaya. Kamar dai kin ƙarar da lokutan rayuwarki gurin ba mu ingantacciyar rayuwa yayin da kika guji jininki. To da me muka isa mu saka miki in ba biyayya a gare ki ba?" Nan ta kwashe abin da ya faru ta faɗa mata, kanta a ƙasa ba ta yarda sun haɗa ido ba ko kaɗan. "Kayya, maza ki wanke fuskar ki, ki gyara ta, ki sauko mu karya. Kafin nan zan je in same shi in faɗa mai na ga kin tashi Arifa." "Haka ne, shi ne na faɗa miki, ai shi ma haka yake, bai san haske. Na san akwai wani waswasi a ran shi ma zai kau. Na gode. Na gode Amma," ta faɗa tana shigewa bayi. Arifa kuwa lambar Hamma ta kira don lokacin ƙarfe kusan 10 ne da rabi agogon Indiya a Mumbai. Sanda ta kira Hamman na hanyarsa ta zuwa gida daga masallaci bayan idar da sallar asuba. Ba ƙaramin faɗar mai da gaba kiran ya yi ba, don ya san su Amma da Akif sun san bambancin lokacin da yake tsakanin Indiya da Najeriya, sai dai in wani ƙwaƙƙwaran dalili. Saurin yanke duk wani tunanin da ke mai kai kawo ya ɗauki wayar da ke shirin tsinkewa. Sallamar Arifa ya sa shi sauke wani sihirtaccen ajiyar zuciya. Dama tsoron shi bai wuce a ce Arifa ce ta rasu ba, to kuma ashe ma ita ta kira shi. "Grandpa, ina kwana?" "Lafiya lau our princess, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau Grandpa, ya kowa da kowa?" "Lafiya lau, alhamdulillah." "Grandpa, don Allah in Angel ya fushi me ke saurin sa shi sauka?" "Lafiya? Me aka yi ma Angel ɗin da ya fushi? Wa ya ɓata mai rai?" "Grandpa, ni fa ban sani ba. Kawai dai Amma ta ce min ta tura Ummi ta taso shi ya zo mu yi breakfast. Sai ga ta ta dawo tana kuka. Shi ne Amma ta tafi gunta ta ce in zo in ba shi haƙuri." "Ok, to yanzu ki kunna datar wayar, zan kira video call. Sai ki je ki kai mai." Kunna datar wayar ta yi, bayan some seconds sai ga kiran shi ya shigo. Sabuwar gaisuwa suka yi, nan take tambayar shi ya ta ga duhu. "'Yar ƙauye, ba ki san ba lokacin mu ɗaya da Indiya ba. Yanzu aka yi sallar asuba mu a nan. Cap! Mu kuwa past 10 a.m.
Ya ce, "Ai na sani." Gadin ya ƙarasa ya zauna, daidai lokacin ta ƙarasa ƙofar ɗakin, ta yi ta kwaɗa sallama babu amsa. Hakan ya sa ta sa kai cikin ɗakin kawai. Bata gan shi ba, amma tana jin ƙarar ruwa daga bayi, hakan ya sa ta nemi kujera ta zauna. Tana ci gaba da hira da Hamma. Har ya fito ta gaishe shi ta ce, "Grandpa, ga Angel ku gaisa, ina zuwa." Ta aje wayar ba tare da ta jira jin me wani a cikinsu zai ce ba. Hamma ya yanke shirin da sallama, dole Akif ya amsa masa. Haɗi da gaishe shi, tambayar shi ya komai lafiya? Ya amsa mai da lafiya lau. To me kuma ya faru da ɗan Amma? Da sassafen nan yake ta ɓaɓɓata rai. Ba komai, kawai dai, kawai dai. Kawai dai me? Akwai abin da kake ɓoye min ne? Safiya ce fa. Me ta yi? Wallahi Hamma, jiya ma abun nan ya sake faruwa. Kuma yau da safe kawai. To kai ba kai tunanin ko Amma ce ta faɗa mata ba? Eh to, za ta iya yiwuwa. Don Allah dai Hamma, kafin in yi abin kunyar da zan kasa kallon yarinyar nan, ka yi wa Amma magana ka ce na yarda a ɗaura mana aure, ko na huta da fargaba. To shi kenan, ba komai, zan kira Amma mu yi magana. Kafin nan dai, don Allah ka bi komai a hankali, ka ji? Eh Hamma, na gode. Suka yi sallama, sauri-sauri ya shirya ya fito gurin cin abinci, tare suka karya, sai dai ko da wasa Ummi ta ƙi ɗagowa balle su haɗa ido. Nan Amma ke tambayar shi wayarta, ya ce tana ɗaki. Arifa ce ta tafi ɗaukowa, Amma kuma ta tambaye shi lafiya ɗazun ta turo Safiya ta tashe shi, ta ga ta dawo da kuka. Jim ya yi kafin ya ce, "Afuwan Amma, ban san ke kika turo ta ba, na koro ta." Baka dai kyautawa. Gani ne fa sun gama drama da waccan yarinyar, don ita ma ba ta son haske in tana barci. Kamar kai, shi ne na ce ta bar ta in shirya ta ta je ta tado min kai. Ayya, ai ban sani ba Amma, a min afuwa. Ba komai. Ta amsa mishi. Daga asibiti aka kira Akif ya amsa, nan ake shaida mai gobe wasu daga cikin result ɗinsu za su fito. Kuma duk ko ma duka, don haka za su zo su ga likita ƙarfe 1 na rana. Amsawa kawai yayi ya kashe wayar. Akif yana gama wayar ya juyo ya ga Ummi da Arifa sun tashi, taɓe baki a ranshi ya ce, a gayas, amma da ta bar mai ‘yar shi a fili kuma shaida ma Amma yadda suka yi da asibitin yayi. Addu'a ta Allah ya nuna mana goben lafiya. Amma ni fa ka san lamarinka da yarinyar nan yana mugun bani mamaki. Ta faɗa tana mai da hankalinta gaba ɗaya gare shi. Na me fa Amma? Yawan kamanceceniyar abubuwan ku, misali, a yau mun gano ba ta son hasken rana ya haska ta in tana barci. Kai ma ba ka so. Ɗabi'ar yawan goge takalmi da rashin son a taɓa ko ta kama ƙafa, ita ma haka na ga ba ta so. Ɗabi'arka ta sosa gashi ka maida gashi baya, shi ma tana yi. Sai nake ga kamar abin ya yi yawa, anya. Wata dariya Akif ya ce, "Amma ni ma da duk na yi irin waɗannan tunane-tunanen. Saboda da farko na ɗauka ma kwaikwayona take. Sai daga baya na gane a jininta abin yake. Bin diddiginta da na yi ta yi don gano gaskiya ya sa na gane hikimar Ubangiji ce kawai na son kusanta lamarina da nata. A'a dai, na ga baka fahimta ba har yanzu. Ba ka tuna me matarka ta ce a baka tuna me matarka ta ce a kan su barin nan a asibiti? Haba Amma, ya za ki biye wa wannan mara hankalin? To in faɗa miki gaskiya ma, ni na sa an bincika min likitan ƙwaƙwalwar da zai duba min ita. Don bai kamata mu bar ta haka ba. Kar nan gaba haukar nata ya fi haka. In ban da hauka, ta ya Safiya za ta zama Nur kenan? Fuska ta ce aka canza mata take nufi ko me? Ba fa rayuwar fim ba ce wannan, zahiri ne. Kuma ma zuwa ta yi aka canza tarihin rayuwarta. Ta yi sabon aure, ta haifi yarinya. Bayan ke shaida ce Hamma, Amma har gobe da aurena a kanta, ita da wani aure sai dai a lahira. Na ji, amma ya kamata ka sake duba maganar nan. To Amma, insha Allahu kar ki damu da shirmen can. Don Allah, kin ma sa dole in kira in ji ko an samo likitan ƙwaƙwalwar saboda tsaro. Ya faɗa yana tafiya hanyar ɗaki, murmushi Amma ta ce, ja'iri kawai. Tana nufar ɗaki gun su Ummi. Washe gari da yake da wuri suka shirya nan, duk sun ƙosa su ji bayanin likita. A ɓangaren Amma kuwa, ta shirya tsaf don warware wa Akif zare da abawa in har hakan shi ne zai zama silar samun lafiyar Arifa.
Sai da suka yi guzurin snacks da lemo don ba su san ko za su ɗau lokaci ba. Sun iso asibitin suka nemi wuri da aka tanada domin masu jiran ganin likita suka zauna suna jira lokacin da aka ba su ya ƙarasa. 1 saura mintuna 5 a agogon Indiya aka buƙaci ganin su. Tare suka shiga, likita ya ba su damar zama. Kafin su gaisa tashi ya ce Arifa ta biyo shi cikin ofis ɗin nan. Mai glasses suka shiga yau ma. Arifa ta sake gaida shi ya amsa, nan ya shaida mata a bisa binciken da ya gano gaskiyarta kan cutar da ke damunta. Ya amince zai taimake ta gurin maida auren iyayenta, amma a bisa sharaɗi in ya gane cewa lallai Akif shi ne mahaifinta ba wani ba. Sosai ta faɗaɗa fara'arta ta ce mai ta yarda ya bincika ko ina yake son bincikawa, amma ga kakarta can ta gurin uba, wato grandmother ɗinta. Ta can ya kira ta ya tambaye ta, ba musu. Ya fito ya same su ya tambaye su Amma, suka ce mai kakarta ce. Sai ya nuna Ummi ya ce mamanta. Akif ya ce a'a, mamana. Ko da jin haka sai likita ya ce to bari ya ɗan ganta for some minutes. Examine office ɗin suka shiga da Amma, sai da ya zage labule yanda su Ummi za su daina ganin, sannan ya zauna ya yi wa Amma 'yan tambayoyi. Duk da ta amsa mai, ya tambaye ta tana son yaranta su sake aure. Ta amsa mishi cike da tsantsar farin ciki, nan ya mata alƙawari kan cewa ta ba shi nan da zuwa sakamako su gama fitowa. Ya mata alƙawarin zai faɗa musu cewa babu wani hanya face a sake haifar wani ɗa ko ‘ya daga iyayenta ta yanda za a dasa mata na ƙaninta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma kafin nan yana buƙatar yi musu gwajin DNA ta yanda za a tabbatar wa Akif cewa shi ne ubanta ba tare da ya Musa ba, in ya so su kuma sai su san ta yanda za su shawo kan shi. Sosai su Amma suka yi wa likitan godiya, inda suka fito yi wa Akif bayani kan cewa daga yau za su fara cigiyar wanda zai ba wa Arifa ƙashin bargo. Ya sake tsorata su kan duk wata hanya da za a ce su bi in ba wannan ba tana da side effect. Wasu kan ƙara haɗuwa da wani ciwon irin shi a dalilin hakan ko wanda ma ya fi shi. Addu'a suka hau yi Allah ya sa a samu, don ba sa so su yi wani abu da za a samu matsala. Kafin su yi wa likita sallama su fita, Arifa ta jiyo ta ɗaga mai babban yatsa. Ko da suka koma gida jugum-jugum suka yi, ganin haka ya sa Amma cewa kowa ya shirya mana su fita su ga gari. Ai ko Arifa ta je ɗaki da gudu ta ɗauko kum, wai ita za ta yi wa Angel gyaran kai. Ta gaji da ganin shi da style ɗaya. Za ta mai wani saboda ya saje da 'yan Indiya. Ta ko hargitsa mai kai, shi dai bai iya ce mata komai ba. Ganin haka Amma ta ce ya je ya shirya su fita, daga nan a yo shopping don kayansu sun ƙare. Ba musu ya tashi ya wuce. Amma da Arifa suka tafa, Ummi ta ɗago tana kallon shi cike da nazari, amma dai bata ce komai ba. Ba su ce mata komai ba suka basar, ita ma ba ta yi magana ba don ta saba da irin wannan abin nasu. Ta san dole in ta yi tsami za ta ji. Tsaf Akif ya fito cikin shigar 'yan Najeriya, wani uban uban material ne aka yi wa ɗinki irin na Inyamurai. Ya zauna mai ya fito da tsantsar kyansa, haibarsa da kwarjininsa. A haka ya fito ya same su kowa ya shirya tsaf abinsa. Fitowa suka yi gwanin ban sha'awa abinsu suka shiga mota, direba ya kai su wani haɗaɗɗen shopping mall. Amma, Akif, Arifa ne suka yi siyayya duk da za su yi na kayan da suke buƙata. Ummi kam bata je gun ba sai gun kayan abinci, inda ta duba abubuwan da za su yi mata amfani gun sarrafa abinci. Ganin hakan ya sa Akif fakar idon Amma don ya samu ya zaɓo mata kaya, yana yi yana mita, wai iya yi ne ya hana ta zuwa ta zaɓi nata. Gun wani sari ya tsaya yana lissafawa a ranshi, haƙiƙa wannan kayan bai cancanta da kowa ba sai Nur ɗinsa. Ummi da ta zo gurin ta ji sambatun da yake, girgiza kai kawai ta yi kafin ta ɗan ture shi. Ya dawo tunanin shi, sai ta mai alamar kayan sun yi kyau ta wuce. Ɗan murmushi ya tunda ta ce sun yi kyau zai ɗaukar mata a matsayinta na uwar Arifa. Amma har cikin ranshi ya san da Nur ɗinsa suka dace ba da ita ba. Su Amma kuwa suna sane suka ɗauke kai akan Akif don suna so su yi amfani da damar su yi magana da likita da ya zo gurin shi ma. To sun samu ganawa da shi har sun ba shi saƙon da za su ba shi sun rabu. Suka dawo gunsu suka rankaya aka biya kuɗin kaya suka fito. Wani gidan abinci ƙayatacce direba ya kai su da ke da wurin wasan yara a cikinsa, nan suka shiga inda Arifa ta dinga hilatar su. Ana hotuna wanda yawanci ita da mamanta da babanta ne, wani ma ta zille ta bar su su biyu.
Sai da lokaci ya ja kafin su je cikin gurin suka yi sallah suka fito suka yi odar abin da za su ci. Sai da suka ci suka yi ƙat sannan suka koma gida. Hirar garin suka ɗora, sai a nan suka shigo da kayan da aka siyo aka fara buɗe su. Kaya sun yi kyau iya kyau. Amma ta ce, "Amma ni daughter, ina kika gano kaya masu kyau haka mu ba mu gani ba?" Ummi ta ɗan kalli Akif tana murmushi, sai ta sunkuyar da kai don ita ta ɗauka Amma ce ta sai mata. Shi ne ta tashi ta ɗau kayan da ta siyo na girki ta je ta sa a firij. Ashe ma shi ne. Ta dawo Amma ta nuna mata kayan Arifa, sun yi kyau sosai su ma, bayan ta nuna jin daɗinta. Ta kwashi kayan ta kai su ɗaki ta sa kowanne a mahallinsa. Nan ta ga kayan barci ta tuna ita fa bata zaɓi komai ba. Ta ɗan yi murmushi tana shafa ɗaya daga cikin kayan da ya sai mata, ta san dan ta ce sun yi kyau ne ya siya. Amma ba Safiya yake son gani da su ba. Insha Allahu za ta mai kwalliya da kayan ne duk randa ya santa a matsayin Zulaihat, ba Safiya ba. Da wannan tunanin ta kammala shirya kayan, ta yi wanka ta fito cikin shirin barci. Hijab ta saka ta sauko, nan ta iske suna video call da 'yan Najeriya. Ta je suka gaisa, Aniya na ta zuba mata shagwaɓa, ta yi kewarta ita dai. Murmushi kawai take mata, ba damar magana balle ta faɗa mata yadda ta yi kewarta ita ma. Ɓangaren Anty Murja kuwa tuni shalelenta ya faɗa mata cewa sakamako ya fito, inda ta ba da shawarar a saka sakamakon cikin sauran takardun gwaje-gwajen da aka yi. Yanda likita ne kawai zai faɗa musu, ta haka ba za a zargi Nasir ɗin ba. Sai a yi tunanin ko asibitin ne suka yi. Da wannan shawarar Nasir ya biya wani ma'aikaci ya haɗa sakamakon da suka ƙarasa fitowa da na DNA ɗin. Kwata-kwata ranar bai dawo gidan ba, sai ya yi wa Akif text kan cewa ya raka wani abokin shi Goa. Akif na karantawa ya yi tsaki bai mai reply. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.